Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, a wannan lokaci za mu kawo muku yacca aka kama Alkanawi dumu-dumu yana cin mutuncin malaminsa tare da nuna duniya cewa malaminsa jahili ne. Ɗaya daga cikin malamansu, wato Sa'idu Mai Kwano. Kowa ya san cewa Sa'idu Mai Kwano Bawahabe ne, Basalafe ne, kuma yana alaƙanta kansa da cewa shi Ahlus Sunna ne, kamar yacca duk su Alkanawi suke tafiya akan irin wannan fahimtar. Inda idan ba a manta ba, a baya ma saboda tsantsan alaƙar su, a lokacin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ce ba ya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suka dinga zuwa har jihar Bauchi suna ba Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya. Sa'idu Mai Kwano da Alkanawi duk sun je kuma an haɗu a wajen, sun bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi kariya saboda suna gani duk tafiyarsu ɗaya. Amma a yau sai gashi saboda rikici ya haɗa Sa'idu Mai Kwano da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda dukkaninsu jigajigan malaman Wahabiya, Salafiya, Izala ne, sai ga Alkanawi ya zo kai tsaye yana kama sunan Sa'idu Mai Kwano yana faɗar maganganun da ba su dace ba a kansa. Madadin tun da rigima ce ta manyan malaman sa, me ya kamata ya ja baki ya shiru? In ya so sa sasanta kansu, ko a samu wani babba daga cikin malami wanda yake sa an sai zo ya sasanta su. Amma sai ga Alkanawi Izala ya ɗau site yana cin mutuncin Sa'idu Mai Kwano. Inda insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da Sheikh Suleiman Gambo aji abin da ya aji irin raddin da yawa Alkanawi akan haka. Amma kafin nan za a fara jin maganganun da Alkanawi ya faɗa akan Sa'idu Mai Kwano. A yi sauraro da kallo lafiya.
An ci amanar tauhidi kenan. An ga wani ba shi da malami yana barna, an ja baki an yi shiru. Kaga da sai a ce an ci amanar tauhidi, yana halakar da al'umma, ba shi da malami amma an yi shiru. Yi wallahi malam, wanda shine aslul usul, wanda shine awwalul wajibat, wanda shine aujabul wajibat. Amma kana kallon mutum ba shi da malami yana barna, kai shiru. Sai yanzu da kila taku ta haɗo ku, shine yanzu wai kake gaya mana kun fahimto wai ai ba shi da malami. Allah ya sa mu dace. Yasa ga number nan na kira ta WhatsApp kawai ake kira. Ban sani ba ko akwai waɗansu ɗaliban nasu da za su iya zuwa su kare shi, ban sani ba. Baba Sa'idu kenan. Wallahi wani zubin Baba Sa'idu in na kalle ka kana irin wannan abu, wallahi sai in yi dariya. Ni gaskiya ina yi ma uzuri, ka san ni ɗalibin shari'a ne.
Lau, kana ina? Zo mana, ina da ɗaki ne. Yawa, to zan sami nan.
Shine awwalul wajibat, wanda shine.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alal fatihi al khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa musulmi, yau dai zan yi wata magana, duk da dai bata shafe ni ba kuma ta shafe ni. Zan yi magana akan Alkanawi. Magana bata shafe ni ba amma kuma ta shafe ni, saboda ita addini gaba ɗayanta nasiha ce, addini wa nasiha. A wannan Alkanawi mutum ne wanda shi ya ci zarafin mutane, ya ci zarafin wanda suke magabata a wajensa, wanda sun girme sa, sun haife sa, shi wannan ba wani abu ba ne shi a wajensa. Ya kira su jahilai, duk duniya dama ba wani mai ilimi sai shi. Ya kira su jahilai, ya kira su ba sunan da baya kiransu. Duk da cewa dai fadar ku fada ce, wannan fada ce ta cikin gida. Shi karan kanshi mai kwanan tsuntsun da ya jawo ruwa, shi ruwa yake duka. Irin tarbiyya, irin reno da ku yaran da kuka yaye, product ɗinku ne wannan. Product da kuka yaye ne irin wannan product da kuka yaye ne. Shi yasa Da yake kun yaye su akan abin da kuka gina su akai, su ma suka zo suke rama abin da kuka musu. Kun yaye su ne akan cin mutuncin mutane, akan cin zarafin mutane, akan kin 'yan ɗariƙa da musu sharri da ƙage da aibata su. Ku Sa'idu Mai Kwano haka kuka tashi ga yake yi. To saboda haka yau gashi Alkanawi ya zo yana muku abu ne sa zan yi magana, abu ne guda ɗaya, abu ne guda ɗaya. Dalili shine Alkanawi, wannan ɗabi'a, wannan hanyar da ka ɗauko ba hanya ba ce mai ɓillewa kai a wajenka. Izala duk da dai shekarun namu ba su da yawa, amma mun ga abubuwa da yawa a Izala. Mun ga ire-irenka, mun ga irin mutuwan da suka yi, mun ga irin mutuwan da suka yi. Ka raina manya. Kuma hadisi ya tabbata daga manzo Allah, albarakatu ma'al akabiri, albarka yana tare da manya. Duk da dai manyan ba irin su Sa'idu Mai Kwano ake nufi ba, shi din ma tsoho ne ba dattijo ba, furfuran ne kawai ta zo, amma kuma har yanzu zuciyar ta yara ce. Za ka zo ka kafa shi kana zagin shi, ba abin da baka faɗa ba a kansu haka da sauransu. Kamar yadda mu ma 'yan ɗariƙa, a ɗariƙa ba wani mutum ɗaya da yake da daraja, yake da kima, yake da mutunci a ɗariƙa wanda kai baka zage shi ba. Kai a tunaninka wannan shine usulubi na da'awa? Kai a tunaninka Alkanawi, in an yi magana ka ce wa mutane jahilai, kuma ga ka kasurgumin jahili, ga ka kasurgumin jahili ba gidaje wanda ko kaya bai iya sawa ba. Kullum ka ci mutuncin wannan. Jama'a kar ku jinna magana kan wannan abin da bidiyo da na saka. A'a, ni abin da yake faruwa tsakanin Sa'idu Mai Kwano da Alkanawi da ire-iren su da Izala ma gaba ɗayan ta ni daɗi nake ji. Dama muna addu'a Allah ya kama mana wannan ranan, kuma alhamdulillah ranar gashi ta zo. Tun kafin a je ko ina yaran da suka raina sun zo suna musu raddi. Jama'a a ɗariƙa kuna ganin irin wannan? Ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani, ɗan faidan Shehu Ibrahim ya zauna yana jifan ɗan uwansa da irin waɗannan maganganu a social media? A'a, wannan Allah ba zai mana wannan ba. To amma abin da nake magana saboda shi wannan Alkanawi, tunda social media ta ba da dama ko a ɗakin ka ne ka zauna ka faɗa abin da kake so ka faɗa. Kana dama, kana da iko ka faɗa, ka sake a social media, ka sake. Wanda na tabbata ina maka rantsuwa da Allah Alkanawi, idan da za mu zauna da kai gaba da gaba, ba a social media ba, ba a social media ba, ko a TikTok ko Facebook ba, wannan ba, gaba da gaba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka raina kanka, sai ka raina kanka. Zaka gane cewa wannan kalma da kake kiran bayin Allah da su a matsayin jahilai, zaka tabbatar da cewa duk duniya ba taɓa yin wani jahili kaman kai ba, ba taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba. Kai naka salon da'awan kenan, kai naka salon neman kuɗin kenan, kai naka salon neman sunan kenan, cin mutunci. Na sa wannan ne don ya zama example, ya zama example a wajen mutane yan ɗariƙa, don ka musu wannan. Kar ku damu ku yan ɗariƙa, kun ga yana wa iyayen gidansa yan Izala. Saboda haka idan Alkanawi na zagin shehunanku, don Allah kar ku damu, kar ku damu. Yaro ne wanda bai taɓa yin wani abu na minti 15 ko 20 bai yi zagin ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa magana na minti 10 ko 20 ko 30 bai yi zagi ba, bai taɓa yi ba. To alhamdulillah kun ga dara ta ci gida kenan. Yanzu gashi ya zo na wa su Sa'idu Mai Kwano, su ma da ke tsofaffin najadu ne. Saboda haka kai Alkanawi, nasiha za mu maka in za ka ɗauka, duk da na san cewa kai mutakabbiri ne, yaro ne kai mai masifaffen girman kai, masifaffen girman kai, kuma baka san komai ba, kuma kullum kana ikirarin cewa ka sani. In ka gana ma ka ɗauka, in ka gana ma ka bari, amma dai mun ga ire-irenka. Suna ne ba ma so mu faɗa, amma ta kama za mu kira suna.
Irin mutuwan da suka yi mun gani akan idanmu ne. Saboda kan ka ma za ka iya kai, ba za ka iya ba ka bari, amma dai kai mutumin banza ne, kai mutumin banza ne.
Yacce ta kasance kenan yan uwa, yayin da Sheikh Suleiman Gambo ya fito ya yi wa Alkanawi Izala raddi a game da yacca yake cin mutuncin Sa'idu Mai Kwano, wanda babban malaminsa ne, sakamakon rikici da ya haɗa su tsakanin Sa'idu Mai Kwano da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Wanda a nan abin da za mu iya cewa a nan, duk da bayan maganganun da Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa, abin da za mu iya cewa a nan, ashe kenan maganganun da su Alkanawi suke faɗe idan 'yan ɗariƙa sun fito suna mayar da martani tare da raddi zuwa ga malaman Izala da suka taɓa malamansu, ashe abin da su Alkanawi suke faɗi cewa su 'yan ɗariƙa su burinsu su kare malamansu ba da sauransu, ashe abin da suke faɗe ba haka ba ne ba. Tunda yau gashi Alkanawi yana kare, saboda Sa'idu Mai Kwano ya taɓa babban malamin da yake so, shi yasa ya fito ya rufe idonsa yake gaya wa Sa'idu Mai Kwano wa'annan maganganu. Ashe su masu Alkanawi kenan an taɓa malamansu suna fitowa su kare, ba wannan ba ga ɗan ɗariƙa kaɗai ba kenan. Ashe kenan duk wanda aka taɓa malaminsa ya fito yana ba malaminsa kariya, yana mayar da raddi, ashe yayi daidai kenan. Ba kamar yadda su Alkanawin suke magana cewa 'yan ɗariƙa suna ba malamansu kariya kawai ba, suna fitowa suna haushin an taɓa malamansu ba. Yanzu ga Alkanawi ya fito ya ji haushin taɓa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da aka yi, ya fito yana shi ma yana bambami, yana gaggawa Sa'idu Mai Kwano magana. Shin wannan me shi kuma me za a ce da Alkanawi idan aka kwatanta da irin maganganun da suke faɗi game da 'yan ɗariƙa cewa 'yan ɗariƙa su ba su burinsu su fito su ba malaman su kariya? Tsakani ga Allah, abin da su Alkanawi suke faɗi daidai ne jama'a ko yaya? A fau da son rai, a ko da ɓangaranci, a fito a faɗa gaskiya. Wannan shine abin da za mu iya ƙarawa, tunda duk abin da za a ce Sheikh Suleiman Gombe ya riga ya faɗa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttuka malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.